أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله وذكر ربك إذا نسيت. A ‘yan uwa, insha Allahu za mu tashi akan karatu da muke na shekara akan abin da zai faru a duniya. So yau za mu yi bayani na fashin baƙi da dalilai da kuma abubuwan da ya kamata mutane su mai da hankali a kai da kuma addu'a. Da farko dai, mutane su dinga daraja jama'a, musamman masu mulki. Kada ku bar bayanku su zama kaman kiyashi ko kaman wata halitta wacce ba a gani, ai ta niƙe ta. Akwai ranar da Allah zai binciki kowa da wanne laifi aka kashe shi, kuma kowa zai faɗi dalili ranar da babu ƙarya, don ba gurin ƙarya ba ne. Shaɗara ta farko a walillahi junudu samawati wal ardi, sai Allah ya ce wa kana Allahu aliman hakiman. Wannan ka buga da alƙalma na shekara zai baka wannan aya, zai kama maka adadin wannan aya. Idan ka ɗauke ta da niyan, ya Ubangiji, dukkanin wata masifa da za ta faru a wannan shekara, arzikin wannan aya da abin ya zo daidai da ita, to Allah ka yaye mu. Lalle duk wata masifa da za ta zo cikin kashi 100, Allah zai iya janye 80 ko 90 ma. Allah abu ne mai sauƙi a gunshi ya hana kowace ma ta same ka. Sannan kasantuwan ayan yana nuna ma mutane cewa wannan shekara masu mulki idan ba su kula ba, 'yan ta'adda za su yi yawan da ba su taɓa yi ba, za su dinga kashe sojoji, 'yan sanda, immigration da shauran manya-manyan ma'aikata na birane. Idan sun tsaya sun kiyaye haƙoƙin mutanensu kuma, shekara ce wacce Allah zai ba gwamnati fawa fiye da kowanne lokaci da kuɗaɗe, da kuɗin shiga. Kaga su Tinubu sai a daɗa gyara. Sannan kuma aya ta biyu wacce muke kawo muku dalilan da shaiɗananci da wasa da luwaɗi da caca da maɗigo za su yi yawa. Ayan nan da Allah ya ce ƙala fa bi izzatika, amma fa rantsuwa ce ta shaiɗan. Nassi na Alƙur'ani ya ce ƙala fa bi izzatika, shi shaiɗan ya yi rantsuwa ya ce Allah na rantse da buwayarka da mulkinka, sai ya ce la'ughwiyannahum ajma'ina, sai na halakar da mutane gaba ɗaya ‘ya'yan Adam. To kasanto wannan aya ita ma alƙaluma sun ƙare a kanta, lallai ne wannan shekara za mu yi fama da ta'addanci na duniya, wannan duniya ce za ta shiga musifa ta sha'awa-sha'awai da abubuwa. Sannan akwai inna ma amruhu idza arada shay'a. Idan ka tafi ka ɗauke wannan alhanzan, to lallai ita ma wannan a alƙaluma ya faɗa a kanta. Sai da haka mai neman Allah ya ɗaukaka shi a wannan shekara, kuɗi su dinga zuwa kamar hadari, kamar rasa ina za ka zuba, akawunta ma su dinga zargin ko wata ƙungiya kake ne. Nan ka kawai Allah ne ya yarda. Dama yayin da Allah ya nufin zai abu cewa yake inna ma amruhu iza arada shay'a, yayin da ya nufi kawai ya ce kun, kaman kai kawai da mai aikinka da ka fita ka ce kai a ɗau mota a sawo mai, ai shi na Allah ma ya faka sauri kaman ƙifta ido da buɗewa. To saboda haka a daraja mutane, ‘ya'ya su daraja iyayensu, masu mulki su daraja talakawansu, ‘ya'ya su bi iyayensu. Sannan dukkanin wata hanya ta sare sari da barna za ta shigo mu kulle ta. Waɗannan a taƙaice abubuwa da za su faru a shekara, ga kuma ayoyi da muka kakkawo wanda idan jalabi kake so ka ɗauki inna ma amruhu iza arada shay'a an yaqula lahu kun fayakun. In ba ka da kasala kai dubu, to in ma ba kai 1000 ba me za ka yi? Wani ma wannan aya ba yi ta 100,000 kan ya kwanta bacci ba. Ga qala fa bi izzatika, ga walillahi junudus samawati wal ardi wa kana Allahu aliman hakima. Saboda haka wannan duk wacce mutum ya ga zai iya yayi. Bayan wannan akwai inna anzalnahu a ciki wanda za a iya yi su kuma addu'a da su. Saboda me? Saboda sun ƙare da tara tara. Ina ga akwai alhekumu, sannan akwai izazil, to ayoyin nan masu tara tara. Sannan duk da haka dan uwana, wani duk bai san inda suke ba, to ka ƙirga sunayen Allah ka ɗau na tara. Saboda haka shi wani abu da muke fito da shi abu ne fa wannan lalle kaka ce ba a gaya maka ba zai faru. Amma in kai addu'a Allah zai tsallakar da kai, ya tsallakar da iyalanka. Shi Allah babu wani abu da yake da wahala a gurinsa. Saboda haka mai wuyar Allah ya ƙudurta zai yi. Idan ya ce ya yi sare maka duk garin nan, akwai wanda ya isa? Ai aya ce ma guda Allah ya kawo. Sai ya ce Wanda Allah ya yi wa in yamsasaka Allahu bidurri, sai ya ce fala kashifa lahu illa hu huwa Allahu. Ya ce wa in yuridika bi khairin, sai ya ce fala radda li fadali. Sai haka in ya kawo ta kuma ni'ima ya baka, babu wanda ya isa ya ƙwace duk duniya in maƙiyanka ne. Da haka mu mai da lamarin mu zuwa ga Allah. Sannan ka daina ɗaukan ‘yan masu mulki, nasiha gare ku, ku daina ɗaukan rai a bakin wani abu mai sauƙi. In ka duba kissa ta Annabi Adamu alaihi salam da Shaiɗan, Shaiɗan fa ba Allah yayi wa girman kai ba, kar ku manta. Girman kanshi akan Annabi Adamu ne alaihi salam. Shi baya jayayya da Allah ko kaɗan, ka koma ka daɗa duba ka gani. Ai ya san Allah Allah ne. Baka ga Fir'auna da ya ce fa hashara fanada faƙala ana, baka ga Shaiɗan ne ya fara yi mai jarabawa ba ko bai cinye ba? Shaiɗan baya ja da Allah. Amma girman kai, don me Allah zai wa Annabi Adamu daraja bai mai ba? Shi matsalar shi da Annabi Adamu ne. To amma wannan hassadar da yayi mai ta ja masa? Ta ja masa fitowa daga aljanna har abada. Wannan baƙin cikin ne yake wa shaiɗan ciwo. A ce ba shi ba aljanna har abada, ko bai isa ya tuba ba. Saboda lokacin da duk abin da ya roƙi Allah ya ansa masa, ya ce je ya masa, shi kuma sai Allah ya ce shi kuma ya hana shi ya tuba. Saboda haka shaiɗan ba zai iya tuban ma Allah ba, bai isa ba, wannan abin ke damun shi. Shi yasa ya ce sai ya halakar da 'ya'yan Adamu duka. To mu niyyata mu hanzarta. Akwai sauran karatun mu ƙwara ɗaya da zami, sannan akwai wuta da za ta dinga yawan faruwa akan motoci, jiragen sama, da abu a hankali wurin tuƙi wannan shekarar. Akwai samun azdan da yawan hatsari da shan jini zai yawa da tafiye-tafiye. Saboda haka wanda ya kasance sana'arsa ta tafiye-tafiye ce, ga ayoyi. Ya Allah, ka kare mu da dukkan karewanka. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka yi mana albarka, ka yi ma 'ya'yanmu albarka, ka yi wa ƙasarmu albarka, ka yi wa masu mulkin mu aljanna. Ina za mu ci Allah ya ba masu mulkin mu aljanna? Ai mun yi ganganci. Allah dai shiryar da su a kan mu, saboda da mu din za su samu aljanna. Sai da haka Allah ka shiryar da masu mulkin mu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Al-Fatiha.